Assalamu alaikum masu sauraron mu da kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Kundin Marubuta. Idan muku manta ba, har yanzu muna cikin littafin nan naku mai farin jini, wato Birnin Azzalumai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa. Ni kuma Jamila Usman Baba nake ci gaba da gabatar muku. Idan mai sauraron mu yana biye da mu, idan kuma bai manta ba, mun tsaya ne a inda jarumi Zaunal yake tambayar Sarki Murzuk cewa yaya nasarar gasar za ta kasance. To yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Carab sai jarumi Zaunal ya ce, "Idan kuma kuka yi ragas fa? Kuma yaya wannan yanayin gasar za ta kasance?" Sarki Marzuk ya dubi Husam cikin murmushi, sannan ya dubi Zaunal ya ce, "Idan muka yi ragas, kai ne za ka zamo shugabanmu a cikin tafiyar nan. Yanayin nasarar wannan gasar shine duk wanda gadon bayansa ya taɓa ƙasa ya faɗi a gasar." Gama faɗin haka ke da wuya sai Zarisha ta ƙura wa Lasmir idanu tana yi mata murmushin mugunta. Nan take Sarki Murzuk ya cire alkyabbar jikinsa, sai gashi cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Ita ma Zarisha sai ta cire doguwar rigar da ke jikinta, sai ga ta a cikin shigar yaƙi da takubba guda biyu ɗauke akan cinyoyinta. Sarki Murzuk ya dubi Husam ya ce, "Maza ku koma masaukinku, ku yi irin shigar yaƙi wacce kuka saba, kuma ku ɗebo makamanku ku dawo, muna nan muna jiran ku." Ko da jin wannan batu sai Husam ya dubi ‘'yarsa Lasmir, suka yi wa junansu murmushi kawai, sai suka juya da baya suka ruga da gudu zuwa can masaukansu. A wannan lokacin ne Zarisha ta matso dab da jarumi Zaunal, ta dube shi ta ce, "Wai me ke damun ka ne? Na ga baka cikin sukuni sosai." Zaunal ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Ai babu yadda za a yi na kasance cikin sukuni, saboda al'amura gaba ɗaya sai sauyawa suke. Da farko dai ni abin da ya sa na baro ƙasata har yanzu ban san." Kafin ya ƙarasa magana sai Zarisha ta tare numfashin shi ta ce, "Shin ka manta ne da abin da na faɗa maka jiya da daddare? Matar da za ka aura tana can birnin azzalumai, amma ba za ka ganta ba sai lokacin da muka fafata yaƙi." Ko da jin wannan batu sai Zaunar ya murtuke fuska ya ce, "Ni fa na gaya miki cewa duk abin da zaki faɗa mini, ni fa na faɗa miki duk abin da zaki faɗa daidai yake da tatsuniyar yara, domin har abada ba zan taɓa yarda da maganar tsafi ba." Zarisha ta yi murmushi ta ce, "Amma dai ai ka yi imani cewa akwai aljanu ko? Duk ma'abocin addininka ya yarda cewa Ubangijinku ne ya halicci mutum da aljan da sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinsu, kuma ya yarda cewa Ubangijinku yana sanar da mutane ilimi iri-iri, a ciki har da ilimin taurari. Don haka kada ka yi mamaki bisa duk irin abin da zan faɗa maka. Lallai za ka gaskata zance na idan lokaci yayi." Tana gama faɗin haka sai ta tafi ta bar shi, ta wuce zuwa cikin tsakiyar filin gasa. A lokacin ne shi ma Sarki Marzuk ya bi ta a baya zuwa cikin filin. Ho ho ho, idan mutum ya ga lokacin da waɗannan jarumai biyu, ya da uba, suka jera a tare a cikin irin ƙirar da Allah ya yi musu takwar jini da jarumtaka da kyan siffa, dole ne su burge shi. Shigar sai Zarisha cikin filin gasar ke da wuya sai ga Husam da ‘'yarsa Lasmir sun shigo a cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kyau, mai matuƙar kyau, kwarjini da ban tsoro. Nan fa kallo ya dawo kansu. Ai kuwa jama'ar birnin ba su san sa'ad da suka fara yi musu jinjina da tafi ba. Al'amarin da ya ƙara wa Husam da Lasmir ƙwarin gwiwa kenan. Suka nufi cikin filin gasar kai tsaye, zuciyoyinsu ɗauke da sa ran samun nasara. Da shigowarsu cikin tsakiyar filin inda Sarki Marzuk da Zarisha ke tsaye, sai suka tsaya suka fuskanci juna. A sannan ne alƙalin wasa ya shigo ya tsaya a tsakiyarsu, ya daɗa tuna musu yanayin gasar da kuma dokokinsa. Daga cikin dokar gasar shine in dai mutum ya faɗi ƙasa da baya, babu damar a sake kai masa wani hari ko a cutar da shi. Sannan kuma a cikin jaruman hudun, duk irin yanayin da za su shiga, wani ba zai taimaki wani ba, kuma duk wanda ya mutu a wannan gasar babu batun ɗaukar fansa. Dama gasa ce mai haɗari ta sai da rai. Alƙalin yana gama yin wannan jawabin sai ya fice daga cikin filin, ya koma cikin 'yan kallo, ya zauna dab da jarumi Zauna. Faruwar haka ke da wuya sai aka buga gangar fara gasa. Nan take sai jaruman huɗu suka ja da baya, kuma kowannensu ya murtuke fuska, alamar cewa babu sani babu sabo kuma babu ragayya. Kamar haɗin baki sai dukkaninsu suka zara makamansu. Husam da Lasmir suna riƙe da takubbansu da garkuwoyinsu. Sarki Murzuk da Gimbiya Zarisha kuwa suna riƙe da takubba guda biyu. Bayan jaruman huɗu sun ja baya ga juna, sai suka fara kallo-kallo. Kowannen suna nazarin abokin gwaminsa har zuwa tsawon 'yan daƙiƙa. Daga can kuma sai suka rugo da gudu zuwa kan juna. Zarisha ta afkawa Lasmir, shi kuma Sarki Zamruk ya afkawa Husam. Aka ruguntsime da azababban fada, ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama da jarumtaka. Duk sa'ad da makamansu suka haɗu, sai dai ka ji ƙara da tartsatsin wuta na tashi.
Nan fa fili ya ruɗe da shewar jama'a, sai da jaruman huɗu suka shafe kusan daƙiƙa 1300 suna fafata a zababben yaƙi ba tare da ɗayansu ya samu nasarar ko da ƙwarzanan a jikin ɗaya ba. Babban abin da ya fi ɗaurewa mutane kai shine duk salon da Sarki Murzuk suka zo da shi, sai kaga su Zarisha ma sun iya shi. Haka su ma su Zarisha duk salon da za su zo da shi, sai ka ga cewa su Husam sun iya. Ko da jaruman huɗu suka ga sun shafa wannan tsawon lokaci suna gumurzu ba tare da sun sami wata nasara ba, sai su duk suka ja da baya. Kowannensu ya mayar da takobinsa cikin kube. Husam da Lasmini suka yi jifa da garkuwoyinsu zuwa can gefe ɗaya, suka gyara tsayuwarsu suna masu dunkula hannayensu. Ko daga haka sai Sarki Zumruk da Zarisha suka dubi junansu suka yi murmushi, alamar cewa suna murna da fidda raini da ƙarfin dantse. Suna murna da fidda rainin da za a yi na ƙarfin dantse. Ko da ganin abin da ke shirin faruwa, sai jarumi Zaunar ya gyara zama cikin murna domin yana son ya ga iyakar jarumtakar Husam. Kuma sai ya ji a zuciyarsa ya fi son su Zarisha su sami nasara ba tare da ɓata wani lokaci ba. Sai jaruman huɗu suka sake rugawa ga junansu suka kacame da sabon fada, ya zama na cewa suna kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Kaico, idan jarumtaka ta haɗu da sadaukantaka, dole 'yan kallo su ga abubuwan al'ajabi tamkar almara. Sai da waɗannan jaruman huɗu suka sake shafa kimanin daƙiƙu 5,000 da 'ya'ya suna yin wannan ɗauki ba daɗi ba tare da ɗayansu ya sami nasarar cutar da abokin gwaminsa ba. Al'amarin da ya fusata su kenan, duk su hudun suka ƙara ƙaimi cikin fusata gami da sauya salon faɗa iri-iri. Haka yasa suka fara samun damar cutar da juna. Nan da nan suka fara haɗa wa junansu jini da majina. Babban abin mamakin shine da zarar ɗayan ya samu nasarar naushin ɗaya, kafin ya sake kai wani hannun sai kaga wanda aka nausa shi ma ɗin ya rama. Haka suka ci gaba da gabzar juna cikin juriya da zafin nama, tamkar jikinsu na ƙarfe ne ba na jini da tsoka ba. A wannan lokacin ne hankalin gaba ɗaya 'yan kallo ya ɗugunzuma, domin babu tabbacin ɓangaren da za su samu nasara a wannan gasar, saboda dukkaninsu sun fara jigata ainin, ga jini na yoyo a bakunansu da hancinsu, kuma fuskokinsu sun kumbura, jikinsu ya yi tsami, amma saboda naci kowannensu ya ƙi yarda ya faɗi ƙasa, har sai da ta kai cewa ba sa iya kai wa junansu bugu da naushi, sai suka kaure da kokowa, kowa na ƙoƙarin kayar da abokin gwaminsa. A daidai wannan lokacin ne hankalin 'yan kallo ya sake ɗagunzuma fiye da koyaushe, har ta kai cewa mutane na miƙewa tsaye daga mazauninsu suna kasa zama saboda ƙaguwa, firgici da damuwa akan ganin gwanayensu ne suka samu nasara. Abin da zai baiwa mutum mamaki shine da yawa daga cikin mutanen garin nan suna son su ga Husam da Lasmini sun samu nasara, ba don komai ba sai don saboda jarumtakarsu ta yi matuƙar burge su. A birnin gaba ɗaya babu jarumai da suka kai Sarki Murzuk da 'yarsa Gimbiya Zarisha, kuma duk shekara idan aka yi wannan gasa su ne suke lashewa, duk da cewa bakin jarumai suna zuwa daga ƙasashe makota. Yau gashi an samu jikakuran jaruman da suke neman karya musu alkadari da tarihi da suka kafa tsawon shekaru 6. Ana cikin wannan halin ne na rashin tabbas, kokwanto da fargaba a cikin gasar, sai kawai aka ga dukkaninsu su huɗu jaruman sun yi wata iriyar rukunkuma juna ta ba zato da shammaci, kuma a lokaci guda suka faɗi da baya, ya zama na cewa dukkansu su hudun bayansu ya taɓa ƙasa. Nan fa 'yan kallo gaba ɗaya suka dafa kai cikin tsananin mamaki, sannan suka ruɗe da shuwa gami da jinjina. Aiko sai alƙalin gasa ya rugo da gudu ya shiga tsakiyar fili ya tsaya ya fuskanci jama'a. Aiko sai aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A sannan ne Zarisha ta miƙa wa Husam hannu, suka miƙe da ƙyar kamar yadda su Lasmi ta yi wa Sarki Murzuk. Ta miƙa wa Sarki Murzuk hannu suka yi. Alƙalin gasa ya yi gyaran murya ya ce, "Ya ku mutanen wannan birni mai albarka, ku yi sani cewa sakamakon wannan gasa shine ragas." Jama'a suka sake rudewa da shiwa gami da tafi da jinjina. Alƙalin wasa ya ƙara ɗaga hannunsa sama, sannan jama'a suka ƙara yin tsit, sannan ya sake cewa sakamakon wannan gasar da aka yi, tafiyar da su sarki za su yi zuwa birnin azzalumai, babu wanda zai shugabance su face wannan bakon jarumi mai suna Zaunal, wanda ya zo tare da su Husam. Da jin haka sai jama'a suka sake rudewa da shewa. Shi kuwa jarumi Zaunal sai abin ya yi matuƙar bashi mamaki, domin bai ga dalilin da zai sa a bashi shugabancin tafiya ba, tunda babu shi a cikin gasar da aka yi.
Bayan filin gasa ya watse, kowa ya kama gabansa, sai Sarki Murzuk da Husam suka kaɗaita a cikin turakarsa, inda ya tura aka kirawo likitocinsa guda biyu suka shiga duba su gami da yi musu magani bisa raunukan da suka yi wa juna a wannan gasa. Sai kowannensu ya cire rigarsa, ya zama na babu komai a jikinsa face gajeren wando, domin tabbatar da cewar an duba ko'ina a jikinsa. Ana cikin duba su ne Husam ya lura cewa Sarki Murzuk na cikin damuwa. Don haka sai ya dube shi ya ce, "Ya kai sarki mai daraja, shin akwai wani abu ne wanda ya ɓata maka rai a yau?" Sarki Murzuk ya gyaɗa kai ya ce, "Babu abin da ya ɓata min rai, amma ina cikin firgici da razana bisa gagarumin aikin da ke gabanmu, saboda shirin da maƙiyanmu suka yi a kanmu ya wuce dukkanin zatonka da tunaninka." Ko da jin wannan batu sai Husam ya miƙe zaune daga kwance, ya dakatar da likitan da ke shafa masa magani akan fuskarsa don bajewar kumburi. Duka duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu sati na gaba domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin nan naku mai farin jini, wato Birnin Azzalumai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa. Ni kuma Jamila Usman Baba nake ci gaba da gabatar muku da shi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar AMD TV Hausa a ba alfaharinku. AMD TV Hausa taku ce.